Sannan ina sake miƙa jaje ga ɗaukakin al'ummar jihar Naija bisa shi ma ibtila'i na masu garkuwa da suka ɗebe ɗalibai a makaranta. Ubangiji Allah ka fito da su don arzikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko ina jajanta wa ɗaukakin al'ummar jihar Kebbi wannan ibtila'i da ya faru na ɗauke 'yan makaranta da aka yi. Allah, dan isar Annabi Muhammadu, ka kuɓutar da su cikin kwanciyar hankali. Allah ka fito da su da ransu da lafiya dan arzikin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shugabanni, shugaba, ka sani tsaron dukiyar al'umma da rayukansu ya ta'allaka kacokan a kanka da kanku baki ɗaya. Duk inda aka gaza tsare dukiyar al'umma da rayukansu, to wannan shugabancin ba shi da tsari kuma ba shi da tasiri a gurin al'umma. Gobe idan ana da wata buƙata, duk yadda za a zo a tallata buƙatar, al'umma ba za su karɓa ba. Duk yadda shugabanni kuke tunani, idan ba ku fito kun yi magana akan tsaro, wallahi tallahi buƙatar ku ba za ta biya ba. Halin da yanzu aka tsinci kai, rashin tsaron yana ta tafiya, yana ta tafiya. Inda suke da tsaron ma yanzu shiga yake yi. Idan ba a yi yunkuri an yi ƙoƙari an daƙile wannan lamari ba, babu wanda zai iya yin tallan ku a shekara ta 2027. Ba mai tallata ku. Tsakani da Allah sai kun fito kun kare dukiyar al'umma da rayukansu da kimarsu da martabarsu. Kar kullum ku dinga ta'allaka akan wane ne ɗan takara, kar ku ta'allaka akan lalle wane zai ci zaɓe. Babu shugaban da zai ci zaɓe idan ana irin wannan halin a cikin wannan yanayi da ake ciki na rashin tsaro. Tsakani da Allah sai an fito kai da fata kun tsaya, shugabanni, kun tsare dukiyar al'umma da rayukansu. In talla ne na a tallata ku, al'umma sun tallata ku, sun yi muku duk abin da za su yi muku. In goyon baya ne, al'umma sun ba ku goyon baya. To ba su cancanci a ce anewa al'umma wannan hukunci da rashin tsaro ba. Allah, dan alfarmar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ka yafe mana kurakuranmu da zunubanmu. Allah mun tuba. Allah, ga Najeriya nan, Allah muna buƙatar tsaro. Allah, Allah, dan arzikin Annabi Muhammadu, Allah ka kare Najeriya da 'yan Najeriya. Allah ka kare Najeriya da 'yan Najeriya. Allah ka kare kiman Najeriya da 'yan Najeriya. Allah, dan arzikin Annabi Muhammadu, Allah ka tirsasa shugabanninmu dan su samar da tsaro, ingantaccen tsaro a wannan ƙasar tamu, dan alfarmar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Saboda duk yadda za ku zo kuna da buƙata, kuna tunanin wai buƙatar ku za ta biya babu tsaro, wallahi buƙatar ku ba za ta biya ba. Kuma tallan ku ba za a yi ba idan aka ci gaba da tafiya haka. Ba za a tallata ku ba, ba za a tallata manufofin ku ba, ba za a kalle ku ba, ba za a karɓe ku ba, domin ba ku samar da tsaro da kuma kare dukiyar al'umma ba, ba ku samar da zaman lafiya ba. Amma in kuka samar da zaman lafiya, buƙatar ku za ta iya biya idan aka roki Allah subhanahu wata'ala. Allah Ubangiji, ka bawa Najeriya tsaro dan arzikin Annabi Muhammadu. Allah ka kama mana tsaro, Allah ka kama mana tsaro. Allah ka yafe mana kurakuran mu. Allah mun tuba, Allah mun tuba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.